Gobarar dai ta tashi da misalin ƙarfe 12 na rana a cikin kasuwar ta Sabon Gari, layin da ke kusa da bankin First Bank, inda ta fara daga shago guda, kana daga bisani ta lamushe shaguna 20. Kawo dai yanzu ba a san musabbabin tashin gobarar ba. Wasu wanda lamarin ya faru a kan idonsu sun shaida mana cewa an samu ɗauki daga mutanen kasuwan kafin zuwan jami'an kashe gobara.
Abun da ya faru, mu muna zaune kawai sai muka gobara ta tashi a wata rumfa a sama. To kafin a farga zuwa minti 5 tana ta kewayawa, tana ta kewayawa sama ko ina da ko ina, sai ya fara ƙona. Sannan sai ga 'yan kwana-kwana. 'Yan kwana-kwana da suka zo shine lokaci guda suka zo suka ja mesa suka fara kakkashewa. To da yawa sai mutane da yawa aka ta taruwa, aka samu aka kashe ta. Amma da yawa wajen rumfa 40 ne suka ƙone a nan sama. Ko ina dai ya cinye wuta. Akwai shaguna kuma wanda sito sito ne na mutane, sito sito ne na mutane sun ƙoƙƙone da yawa. Wasu sun kuma sun kwashe kayansu.
To gaskiya dai musabbabinta ba a san shi ba har yanzu, ka yanzu ba a san menene musabbabinta ba. Amma alhamdulillahi, kamar yadda kuka zo maybe kuka tarar, mun yi magana da DPO, mun sanar da shi dama tun farko tashin wutar. Sannan mun yi magana da shi MD na kasuwa. Yanzu mun yi handling ɗin abubuwa to DPO na market division. Allah ya saka mata da alkhairi. Yanzu zai je shi zai ci gaba da bincike kuma abin da ya faru.
Muna zaune dai nan sai muga hayaƙi na fita shi daga sama. Lokacin mai dai muka ga gobara ce ta asusu dai a wurin dai. Sannan kuma muka zo muna ƙoƙarin mu kashe ta, abin da ya ci tara gaskiya muka kasa. Har sai da aka kira 'yan kwana-kwana sannan suka. Batun asara ko ta kai tana, gaskiya ba zan iya ƙayyade ba in ce ga adadin abin da ya ƙone, Allah kaɗai san wannan.
Shi ma shugaban masu ba da tsaro na kasuwar ta Sabon Gari ya bayyana yadda suka samu kira daga 'yan kasuwar.
Allah ya taƙaita abin, ita gobarar ta afku wato bayan gari ya waye, bayan an buɗe kasuwa, misalin kamar ƙarfe 12 muka samu rahoto cewa ga wata rumfa can ta kama da wuta. Muka fita tare da ma'aikatanmu, aka yi maza-maza muka yi alert ɗin su fire service, muka sanar da su cewa ga wuta a kasuwa.
Da fatan dai Allah Ubangiji ya kiyaye faruwa haka a nan gaba. Adam Salis Ahmad, Dala FM Kano.